أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya sake dawo da mu a ci gaba da shirye-shirye da muke yi akan abin da ya shafi magunguna. Shirinmu a yau zai yi bambanci da yadda aka saba. Muna gudanar da shirye-shirye na likitanci musulunci kamar yadda muke kutsa cikin littattafai na malamai waɗanda suka rubuta shekaru aru-aru, muna fito da fa'idoji muna karantarwa al'umma. To yau shirin namu zai ɗauki wata fiska sabuwa daban wacce muka ga dacewar aiwatar da ita saboda waɗansu dalilai kamar haka. Na farko dai, shirye-shiryen da muke gabatarwa na likitanci a musulunci waɗansu bayanai ne akan magunguna da cututtuka, musamman ma ɓangaren magunguna. Akwai magunguna waɗansu muna da su a nan gida Najeriya, kaɗan daga cikinsu. Mafiya yawansu kuma magunguna ne waɗanda suke ɓangarori daban-daban a duniya, musamman yankin Asiya da dai sauransu. To shirinmu na yau wato shiri ne da muka tsara shi akan magunguna da suke ƙalubalantar cututtuka waɗanda suke nan gida Najeriya da kewaye, ko kuma waɗansu ma suna da mataki na duniya, wato sanannu ne a duniya su wa'annan magunguna ɗin. Magungunan da muka tashi muka gani tun iyaye da kakanu ana amfani da su wajen warkar da cututtuka, irin su wanda za ka iya samun su har a cikin gida, a cikin gonakai da dai sauransu, wanda iyaye da kakanni suka rayu a kansu. To su ne muke so mu karantar, mu ba da fa'idojin da muka sani wanda ake amfani da su tun iyaye da kakanu, sannan kuma mu ɗora gaba ta binciko matsayinsu a ainihin kimiyya ta zamani, kamar yadda aka yi bincike a kansu, yadda aka gane cewa suna magance cututtukan da ma iyaye da kakanni ba su sani ba. Saboda muhimmancin haka ne wato muka saka wa ainihin wannan shiri namu suna kamar haka: magani a gonar yaro sai dai rashin sani, ko magani a gonar yaro sai dai bai sani ba. Kamar yadda wani malami yake tabbatarwa a cikin littafinsa, Allamatu Dawud ibn Umarul Antaki, a cikin Nushatul Mubahaja fi Tashhizil Ashan wa Ta'dilul Amzija, yake cewa Allah da ya halicci ɗan adam da dai sauran halittu ya musu muhallin zama a inda suke, ya musu iskar da za su shaƙa da ruwan da za su sha da abincin da za su ci. Haka kuma ya musu magungunan da za su warkar da cututtukan da suke fama da su a wannan yanki ɗin, a inda suke rayuwa ɗin. Wato Allah yadda bai hana mu ruwa da iska da muhalli da abinci da za mu ci a inda muke ba, bai haramta na mana magungunanmu da za su shafi cututtukan da muke fama da su ba. Ba sai an je an yi dakon magunguna daga wata ƙasa ta duniya an kawo mana nan domin mu waraka da su ba. Kamar yadda su ma suke da su a can, mu muna da su a inda suke, sai dai kawai a inda muke. Sai dai kawai kamar yadda malamai suke cewa, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wadda bai sani ba bai sani ba. To a nan wato idan an fahimce ni, a yau shirinmu zai yi tsokaci ne akan wato magungunan da muka sani wadda muka gada tun iyaye da kakanu, irin su sanya, su ɓaure, ƙaƙƙara, gabaruwa, kaucin ƙasa, ararraɓi, Da makamantan irin waɗannan waɗanda ake samun su a jeji da kuma a gewayen garuruwanmu da kuma har ma waɗansu a cikin gida. Muna tabbatarwa al'umma cewa waɗannan magungunan suna magance cututtuka manya-manya waɗanda ake gani idan suka samu ɗan adam sai dai manyan asibiti, irin su ciwon kansa, wato ciwon jeji, ciwon zuciya, ciwon hanta, ciwon ƙoda da kashe-kashensu duka, da ciwon hauka, da dukkan wani ciwo da yake tsammani wanda idan ya samu to rigima ta samu, sai dai babban asibiti, har ma wani sai ma ya tsammani sai dai a fita waje. To kamar yadda ake da tunanin cewa waɗancan magunguna duka ba su wuce su magance basur, ɗan kanoma, ƙarfin maza da shawara da mayawuya, to waɗannan magungunan sun wuce haka. Sukan magance waɗannan cututtuka da muka ambata na kansa da ciwon zuciya da ciwon ƙoda da kashe-kashensa ko kashe-kashensu. To wannan shirin, insha Allahu, shiri ne wanda su waɗannan magunguna da muka gada a nan gida su ne za mu yi ta fashin baƙi a kansu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Muna fata mai sauraro ya saurare mu da kunnen basira, insha Allahu zai ji wato bayanai akan waɗannan magunguna, ya ji waɗansu baƙin wato fasahohi waɗanda ba a saba jinsu a bakin iyaye da kakanu ba, amma bincike na zamani da kuma bincike da malamai suka yi a manya-manyan littattafai na addini da dai sauran wato su ma iyayenmu da kakanninmu abun da suka gadar na hikimomi, wato za a ji cewa waɗannan magunguna sun wuce yadda ake kallon su duka. Saboda haka za mu shiga kai tsaye bayani akan ainihin irin waɗannan magunguna. Maganinmu na farko da za mu fara ambata a wannan shiri namu na Magani a Gonan Yaro Sai Dai Rashin Sani shine wani magani wanda kusan wanda kowa ya san shi, wanda ake ambato su da suna, wato da Hausa ana ce masa wato gabaruwa ko bagaruwa, da Larabci ana ce masa sanadun Nil. Sanadun Nil. Wannan in aka ce gabaruwa, kowa ya riga ya santa, tana maganin wato kwalalar jini na haila, jini na al'ada idan ya wuce ƙa'ida, jini na basur, rauni da aka yi, ana amfani da ita. Har dabbobi wannan idan suka samu, in suka ƙuraje a baki, akan jiƙa gabaruwa a shafa musu a bakunansu da duk inda cututtuka makamantan waɗannan suke a jikin dabbobi irin su shanu da sauransu. To ita gabaruwa, kamar yadda muka sani, insha Allah yau za ku ji ƙarin bayani a kanta, tana magunguna na waɗansu cututtuka daban sama da yadda ake tunani. Bincike ya tabbatar a manyan-manyan kundaye na duniya na magunguna cewa gabaruwa tana maganin ciwon suga. Gabaruwa tana maganin ciwon sankarau da makamancin irin waɗannan abubuwa, wanda ya kamata kuma in gaya wa mutane madogara ta akan wannan bincike da muka yi. Na farko dai, madogararmu akan wannan program ɗin shine abun da muka gada tun iyaye da kakannu, muka ji iyayenmu suna karantar da mu, suna ba mu na ainihin waɗannan magunguna. Na biyunsa kuma shine abun da muka samu a cikin littattafai wanda malamai suka rubuta na musulunci. Na ukunsa shine littattafai na zamani, manya-manyan kundaye na duniya waɗanda aka rubuta a waje. Kamar misali, akwai Encyclopedia of Natural Medicine na Andrews Chevalier. Wannan yana daga cikin littafi da muka dogara da shi a ainihin bayani akan gabaruwa da sauransu. Sannan kuma akwai wannan, akwai encyclopedia, akwai World Herbal Encyclopedia na Acharya Balkrishna. Wannan littafi, littafi ne wanda a yanzu aka fara rubuta shi ma. Gwamnatin India ne take sponsoring ɗin rubuta shi.
Don a farkon littafi ma za ga foton ainihin shugaban India, president in India, da kuma ainihin wannan prime minister na India, wanda suka yi tsokaci akan cewa sun dukufa za su yi rubutu akan magunguna waɗanda duniya ta san da su. Sun zaɓi magunguna guda 67,400, magunguna guda 67,400 waɗanda akwai su a nahiyoyi daban-daban na duniya, wanda za su yi rubutu a kansu, wato su fitar da sinadaran da ke ciki da sunayensu daban-daban da cututtuka daban-daban waɗanda ake warkarwa. A wannan littafin, misali kamar idan muka ɗauki idon zakara, a cikin idon zakara kawai ya kawo abun da yake magancewa sama da cuta 100 wanda idon zakara ke magancewa. To wannan ma na daga cikin dogaronmu a cikin wannan bincike namu. Sannan kuma idan muka dawo gida Najeriya, akwai littafin Common Ethnomedicinal Plants of the Semi Regions of West Africa na Professor Bala Sidi na Jami'ar Bayero University. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ma ya yi ƙoƙari ya rubuta mana littattafai waɗanda suka shafi itatuwanmu na gida. Wannan littafi shine na farko, wannan kuma shine na biyu cikin littattafansa da ya rubuta. Shi ma daga ciki mun fito da waɗansu fa'idoji wanda ya kawo a ciki. Allah ya saka masa da alkhairi. To waɗannan su ne kaɗan daga ciki. Sannan na ƙarshe sai kuma littafin da gwamnatin Najeriya ta ɗauki nauyin rubutawa, Medicinal Plants of Nigeria, wanda hukumar Nigeria Natural Medicine Development Agency ƙarƙashin hukumar Federal Ministry of Science and Technology suka ɗauki nauyin rubutu akan itatuwanmu da suke nan gida Najeriya. To wannan littafi ne na itatuwanmu da suke wato North East, wato wanda aka rubuta akai. Shi ma mun fito da waɗansu abubuwa daga cikinsa. To waɗannan sai su ne a taƙaice madogararmu wanda muka fito da fa'idoji akan waɗansu itatuwa da muke so mu karantar a nan. Kamar yadda muka faɗa daga farko, itacenmu na farko shine sanaɗun nili a Larabci kenan, da Hausa kuma gabaruwa, da Turanci kuma ana ce mata Acacia adansonii, Acacia adansonii. Sannan kuma ana a wani ƙaulin kuma ana ce masa Acacia astringens, Acacia astringens, wato wannan sunanta na kimiyya kenan, Acacia astringens. Sannan kuma a Turanci, a Ingilishi kuma suna na gama gari, ba suna na kimiyya ba, suna ce mata Acacia gummifera, suna ce mata Acacia thornei, suna ce mata Babul acacia, suna ce mata Egyptian mimosa, suna ce mata Egyptian thorn. Duka waɗannan suna ne wato na gabaruwa. Da Hausa gabaruwa, da Fulatanci kuma, don ba manta yare na ba, muna ce mata gabde, gabdi ko gabdi. Wannan itace ne mai albarka wanda kusan kowa ya san da shi. To idan muka je abu na gaba shine, a ina ne ake samun gabaruwa? Malamai sun ittifaƙi cewa mahalli na gabaruwa a duniya wato wurare guda biyu ne, su ne Afirka, ƙasashenmu na Afirka nan kenan, da kuma ainihin ƙasashen Asiya. Ƙasashenmu na Afirka da kuma ƙasashenmu na Asiya, nan ne asali na gabaruwa a wannan farfajiya ta duniya. Idan ka ganta a wata ƙasa koma bayan waɗannan, to kai ta aka yi saboda muhimmanci ta, don akwai ƙasashen da suna noma gabaruwa a yau saboda ainihin matsayinta. Sannan kuma kamar yadda muka sani, gabaruwa wato bishiya ce wacce take ainihin girma daga, suka ce daga mita 2 zuwa mita 2.5 zuwa ainihin mita 15. Wani sa'in tana kai mita 25 ma idan ta samu muhalli. Sannan kuma waɗanne ainihin sinadarai ne take ƙunshe da su wanda da su take magani? Kowa ya sani, kowace bishiya, kowane tsiro, kowace ciyawa Tana da waɗansu nau'i na sinadarai waɗanda da su take tasiri akan dukkan magungunan da take yi. To waɗansu daga cikin sinadaran nan za ka samu duk itacen ne yake da shi ko duk ciyawar ne take da shi. Waɗansu kuma za ka samu jijiyoyin ne kawai ko ganyen ne kawai ko 'ya'yan ne kawai suke da shi. To ita gabaruwa, ita gabaki ɗayanta tana da sinadarai. Ɗauko daga ainihin wato itacinta da sassaƙinta da ganyenta da jijiyoyinta da ƙaronta da furenta da 'ya'yanta, dukkansu waɗannan suna da sinadarai. Sai dai kowanne daga cikinsu yana da waɗansu sinadarai saɓani na wasu. Idan kuma aka haɗa ta gaba ɗaya jumlatan, wato ta haɗa sinadaranta duka kenan. A nan ne ma aka ce tana maganin sauƙarau. Idan ka haɗa sinadaranta duka na saiwarta, ganyenta, ƙaronta, furenta, 'ya'yanta da ainihin sassaƙinta, waɗannan idan ka haɗa su, kamar yadda za mu ji a can gaba, wato tana magani ainihin ciwon sankarau wanda ake ce masa cerebrospinal meningitis. Wannan kenan. Sannan kuma idan muka koma kan ainihin sinadarai, wato tasirin sinadaranta akan cututtuka, sinadaranta akan waɗanne irin nau'i na cututtuka ne wato take tasiri a kansu? Shine malam Acharya kenan Balkrishna a cikin littafin World Herbal Encyclopedia yake cewa ita gabaruwa wato tana tasiri akan ciwon suga wanda ake ce masa diabetes. Sannan kuma tana tasiri akan nau'o'i na zazzaɓi, ita a gamayyarta gaba ɗayanta kenan. Sannan kuma yake cewa ɓawonta wato yana maganin ainihin wato kwalalar jini ta basir. Idan muka koma ɓangaren ganyenta kuma, wato yana da laxative, yana da wato ganye yana da tafsasawa. Sannan kuma yana ainihin kwaran yadda ruɓagus daga cikin jiki zuwa waje, shine suke ce masa purgative. Sannan ganyen still kuma wato yana da sinadarai waɗanda suke maganin waɗansu nau'o'i na ciwon hauka, su ne ake cewa wato psychological disorders. Kaga ganyen gabaruwa tana da tasiri akan me? Akan nau'o'i da yawa na cututtuka na hauka, na zautuwa. Ban yi tsammani wato wannan yana daga cikin abubuwan da ba a saba jin su a kan gabaruwa ba, a ce ciwon suga, sannan kuma a ce ainihin tana maganin ciwon na hauka. Za mu ji bayananta a can gaba. Sannan kuma fulawar kuma tana da antibacterial activity, wato tana magance wato cututtuka na waɗansu ƙwayoyin halitta waɗanda suke ante cuta a jikin ɗan adam, su ake cewa bacteria, kamar irin su ciwon sanyi, su gonorrhea, su syphilis da dai makamantansu. Bacteria tana da kashe-kashe da yawa wanda aka bata sunan cututtuka daban-daban. To ainihin fulawar, wato fulawar ta kenan, tana maganin irin wa'annan kamar yadda za mu ji a gaba. Sannan kuma 'ya'yan gabaruwan kansu su kuma suna da tasiri na wajen rage raɗaɗi na ciwo, analgesic kenan. Sannan kuma suna da tasiri a wajen hana wato kumburi na jiki. Sannan kuma suna da tasiri akan ainihin huhu wajen magance pneumonia, tari mai tsanani da asma da sauransu. To waɗannan su ne ainihin sinadarai waɗanda suke tasiri akan cututtuka wanda gabaruwa wato ta ƙunsa. Idan muka koma abu gaba kuma, sai mu duba to waɗanne irin nau'o'i na cututtuka kai tsaye gabaruwa take magancewa. A nan wato shi Acharya Balkrishna a cikin littafin World Herbal Encyclopedia ya kawo aƙalla magunguna daban-daban a cututtuka daban-daban sun kai wajen kusan 20 wanda gabaruwa take magancewa ita kaɗai. Muna fata mai sauraro ya saurare mu da kunne na basira saboda a fa'idantu. Musamman dama mun yi wannan shirin ne saboda mu tabbatar da ƙaulin wato Dawudu Ibn Umarul Antaki, inda yake cewa duk inda Allah ya aje ɗan adam, kamar yadda aje masa abincinsa da ainihin iskarsa da zai shaƙa da ruwan da zai sha da Ƙasar da zai rayu a kanta, a nan ɗin ya ajiye masa maganin ciwonsa. Saboda me? Saboda rahama ta Ubangiji. Wannan shine muke so mu tabbatar wa al'umma, mu tabbatar da rahamar Ubangiji a kanmu. Hatta Alƙur'ani da kansa ya ce, "Falyanzuril insanu mimma khuliqa, falyanzuril insanu ila ta'amihi, anna sababna al-ma'a sabba, summa shaqaqna al-arda shaqqa, fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadaba wa zaitunan wa nakhala wa hada'iqa ghulba wa fakihatan wa abba." Allah yake cewa, "Mata'an lakum wa li an'amikum." Wato Allah yana gaya mana cewa ɗan adam ya duba mana abincinsa yadda Allah ya tsara masa shi, ya ambaci sunayen wato itatuwa waɗanda suke ɗauke da abinci da kuma magani, irin su zaitun, irin su dabino, irin su tin, har ya ce wa hada'iqa gulba, da manya-manyan gonakai, wato waɗanda suke da itatuwa manya-manya a cikinsu, inda za ka samu waɗannan itatuwan waɗansu suna da 'ya'ya kuma magani ne ana ci, su amfanar a ɓangaren ci ko sha, sannan ko su ba da fa'ida na magunguna. Waɗansu kuma magunguna ne kawai, irin itatuwa na magunguna kamar wadda muke magana su gabaruwa da dai sauransu. To Allah ya ce ba don komi ya haka ba, ya ce mata'an lakum, wannan jin daɗi ne a gare ku, wato more rayuwa ce a gare ku, wali an'amikum. Wato idan kuka duba a nan, dukkan wa'annan abubuwa Allah ya mana su ne saboda mu rayu mu ji sauƙin bauta masa. Ɗan adam, wato in dai zai rayu, to ko akwai ƙalubale na ciwo. Don abin da zaka ci, zaka sha, ko iskar da zaka shaƙa, ko muhallin da zaka zauna a ciki, a nan zaka samu cututtukanka. To dole sai Allah ya cika ci ainihin ƙa'idar magance wannan ƙalubalen ainihin da ƙa'ida ta kiwon lafiya. Ya saukar da ainihin wato magunguna da za su ƙalubalanci wannan. Shi yasa ma hadisi yake cewa, "Ma anzalallahu da'an illa wa anzala lahu dawa'an." Babu wani ciwo da Allah ya saukar face sai da Allah ya saukar masa da ainihin magani da zai magance shi. Wannan rahama ce ta Ubangiji wacce ta Allah ya gama wa ɗan adam komi, abun da ya rage kawai mu masa biyayya. Idan muka koma akan karatunmu na gabaruwa, akan cututtukan da take magancewa, Acharya Balkrishna yana cewa ita gabaruwa tana magance cututtuka ainihin na mara, matsaloli na mara. In aka ce abdominal pain kenan, abdominal pain yana kunshe da abubuwa da yawa, wato mara gaba da bayanta kenan, ko gaba da kuma ta baya, ko ta ɓangaren al'aura, al'aurori guda biyu nan zuwa ainihin can cikin ciki ta ƙasa. A nan akwai cututtuka barkatai. Ana samun gonorrhea, ana samun ciwon sanyi, ana samun syphilis, ana samun appendix, ana samun abubuwa da yawa waɗanda wato za su zama ƙalubale ga ɗan adam. To, Acharya Balkrishna a cikin littafinsa World Herbal Encyclopedia yake cewa, wato idan aka wato ɓarza 'ya'yan gabaruwa busassu, aka jiƙa su a ruwa suka jiƙa, aka tace, a samu kaman ainihin rabin kofi madaidaici haka, ko kuma ɗan ƙaramin kofi, musamman idan aka saka zuma, aka sha da safe. Idan akwai zuma a ciki, za a iya sha kafin karyawa. Idan kuma ba zuma, to sai bayan karyawa ne za a sha. Saboda me? Saboda gabaruwa tana da ainihin wasu sinadaran da idan ka sha ta da yunwa, za ta iya saka ka amai. Amma idan ka saka zuma, to zumar ma kanta abinci ce, sannan ko za ta ƙara gabaruwar fawa. To za ka iya shanta kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare. Za ta magance maka cututtuka da suka shafi mara, waɗanda muka ambata, irin su sanyin mara, irin su gonorrhea, su syphilis da dai sauransu, har ma da irin su appendix, kamar yadda za mu ji a can gaba. Wannan shi Acharya Balkrishna ya ce wannan sunnar suna ɗabbaƙa ta a ƙasar Burkina Faso akan irin wannan ciwo. Sannan kuma a gida Najeriya nan yake cewa sassaƙen gabaruwa idan aka tafasa shi da jar kanwa, Shi ma yana magance waɗannan cututtuka da muka ambata. Ka duba, mutumin Indiya ne fa, amma kai ɗan Najeriya yana karantar da kai ainihin gabaruwarka da take garinka, cewa ga yadda kuke yi, saboda littafin na duniya na gaba ɗaya. To wannan shine a taƙaice. Idan muka dawo a shirinmu na gaba, za mu ɗora akan inda muka tsaya, domin an ce lokaci na hararar mu. Karatun namu yana da yawa. Muna fata duk wanda zai saurare mu a wannan karatun ya kasance da littafi da biro a hannu, saboda kada fa'idoji su kuɓuce mana, musamman ma waɗansu suka mana abubuwan da ba ma jin daɗi. Sai mun yi shiri ya wuce, sai ga ana bugo mana waya, wai shirin da kai rana kaza ina so ka maimaita min shi, wai zan rubuta. To kaga wannan ai mun yi kenan ba a yi ba. Saboda haka muna fata dole a saurara da kunnen basira, abun da ya kama a rubuta, a rubuta, saboda a gudu tare a tsira tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.